Mai girma memba ɗan majalisar mu na tarayya, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ya umarci da aje a tantance su 'yan makaranta wanda suke da 400 level ko kuma wanda dai suke ko a wani department kake. Aka je ni ne supporting ɗin 'yan mazaɓata gaba ɗaya. A cikin waɗanda suka je kaf ɗinsu ba wanda aka yi rejecting, kowanne an ɗauke shi kuma za a biya masa kamar yadda shi memba ya ce, ba wani magana adadi. Duka 'yan majalisun ka duba za ga cewa wannan ya ɗauki mutum 200, wannan 100, wannan guda 30, wannan guda waye, shi fa caye komai yawan su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ka san ɗan adawa ko ruwa ka shiga zai ce ka tada ƙura, amma ga mai hankali da tunani, daga lokacin da muka karɓi gwamnati, tun daga kan gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf har zuwa gwamnatin mu ta sanatan mu da ɗan majalisar tarayya da kuma na jiha, gaskiya mun ga canji ko kuma in ce mun ga sauye-sauye da yawa. Duba da a cikin wayannan 'yan kwanaki, wata 2 da 'yan kwanaki, in ka duba abubuwan da shi mai girma gwamna ya yi, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Iya asibitin Hasiya Bayero idan ka ɗauka ka duba, da aka ce an salwantar da shi, ko kuma in ce an ma salwantar, ba an ce ba, domin mu mun sani cewa an salwantar da shi, wanda ba mu taɓa tunanin cewa za mu tsinci kanmu a yanayi na cewa mun dawo da wannan asibiti hannun al'ummar jihar Kano baki ɗaya ba. Saboda haka in ka je yanzu asibitin nan ba za ka ce ma Hasiya Bayero ba ne, domin an canja shi. In ka je da daddare a ce an rufe ma ido, ba a tashi buɗe ma ba sai a cikin wannan waje. Gaskiya ina ganin za ka ce kawai ƙasar Turai aka kai ka ko wani makamancin haka, domin asibitin ya canja fiye da duk inda kake tunani. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa. Ga kuma irin ƙwato wa talakawa, mu kenan al'ummar jihar Kano baki ɗaya, haƙƙunanmu wanda aka dafe, duba da a sai da makarantu, a yanki ajujuwa, a yi waye da sauransu. Gashi nan makarantu barkatai duka, da irin su masallacin Idi, Raskos da Daula, wanda jami'a za a ga cewa an zo an sai da ita, an yi abu. Duk wannan rashin daraja da aka yi, gashi yanzu cikin ikon Allah
Suna magana cewa duk da yawan ƙuri'u da ƙaramar hukumar Dala ta bayar, amma da aka zo za a yi kwamishinoni ma mantawa aka yi da ku.
Ai yanzu mu naɗe-naɗen da ake ma gaba ɗaya gani muke kamar shi mai girma gwamna ya ma fi son mu, domin a irin abubuwa da suke faruwa yanzu, na ɗaya a cikin kwamishinoni an mana kwamishina kuma mai daraja sosai a cikin kwamishinoni, domin kujerar idan ka ɗauko ta ka duba cewa an yi kwamishina na tantance ayyuka da duba ayyuka, ai duk wani kwamishina fa yana ƙarƙashin sa, domin idan kai aikin ma sai ya zo ya tantance, in ya rejecting gaba ɗaya ayyukan ma ba za a karɓe su ba. Ka ko wannan kujera ce a bar a duba. Shi mai girma Honorable Ali Namadi Dala wanda ya rabauta da wannan, muna masa fatan Allah ya taya shi riƙo kuma ya riƙa masa, Allah ya kauda idan maƙiya.
Ana ta ganin
Sannan bayan wannan ga SASA da aka yi mana, special advisor assistant da aka yi, ga su nan ko a wannan satin da aka saki, ina ji mu kaɗai ne ƙaramar hukumar Dala muka rabauta da guda uku. Akwai Hajiya Bintoto Ƙofar Ruwa, akwai Abba Dala, akwai Abdulrahman Gobara, shi ma duka kaga an musu SSA, wanda wannan gaskiya ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya.
Ana ta ganin hoɓɓasa da 'yan majalisu ke yi, ko a Dala an ce har 'yan Dalan ma sun fara cewa ina ma ina ma na baya su dawo.
To aini duk wanda ya ce wai gwanda jiya yau, gaskiya ina ganin ba ɗan ƙaramar hukumar Dala ba ne, domin mu da muke cikin ƙaramar hukumar Dala mun san me jiyan ta yi, me kuma yanzu take. Saboda haka ko ni shaida ne, a jiya mai girma memba ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya umarci da aje a tantance su 'yan makaranta wanda suke da 400 level ko kuma wanda dai suke ko a wani department kake, zaka a duba cewa wanda kake final year za a biya maka kuɗin jarabawa. Duka jiya da mu aka tantance, aka je ni ne supporting ɗin 'yan mazaɓata gaba ɗaya. A cikin waɗanda suka je kaf ɗinsu ba wanda aka yi rejecting, kowanne an ɗauke shi kuma za a biya masa kamar yadda shi memba ya ce, ba wani magana adadi. Duka 'yan majalisun ka duba za ga cewa wannan ya ɗauki mutum 200, wannan 100, wannan guda 30, wannan guda waye, shi fa caye komai yawansu. Kuma wannan ya kawo yin hakan a bisa shawarwari da su malaman jami'a suka bayar cewa ga 'yan shekarar ƙarshe wanda suke kan siraɗi, idan damar nan ta wuce shi wani shikenan ka rusa masa rayuwarsa. Kuma ya ɗauki wannan shawarar cewa eh, a taimake sun ya fi wanda za a ce ka taimaki fresh.
Da sauransu. Kuma su ma da yiwuwar ana nan ana dubawa da shawarwari a ga cewa me ya kamata su ma a yi musu. Ina ganin duk Kano ba wani ɗan majalisa, ko kuma in ce duk Najeriya ba wani ɗan majalisa da ya abin da shi Honorable Aliyu Sani Madakin Gini yayi, duba da ƙoƙarin da ya na cewa ba adadi fa, kawai kowa ya ji. Wannan ai abun a yaba masa ne, abun a jinjina masa ne, kuma a jira ma ayyuka daga ɓangaren ɗan majalisar tarayya yanzu ma aka fara. Bi iznillahi ta'ala ba za mu faɗa ba, amma idan lokaci yayi za mu zo mu faɗa cewa za a gani. Ina ji za mu fi kowa rabauta da irin abubuwa da zai kawo, musamman tituna da ayyuka da empowerment da abubuwa dai wanda duk ya kamata a yi, za ku gani da izinin Allah za a yi alfahari da shi. Tun daga hawan Musa lokaci, ina ji shine ya fara kai ƙudiri akan makaranta cewa a rage kuɗin jami'a da waye, kada ma a yi amfani da wannan ƙarin. Ina ji ana nan an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, muna sa ran kuma in Allah ya yarda zai wuce. Sannan ya ƙara kai wa ƙudiri akan cewa farashin man fetur ɗin nan a rage. Kaga shi ƙudirin da yake kaiwa magana ce ta gaba ɗaya ƙasa su amfana, ba magana ake ta cewa wani mutum ko wasu mutane tsirari su amfana ba. Saboda haka ni gaskiya a duk Najeriya ban ga ɗan majalisa kamar Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ba gaskiya. Tunda aka kafa Najeriya har zuwa yanzu ni ban taɓa ganin wanda yake abin da ya dace ba.